Wannan na daga abin da ɗan arewa har yanzu bai iya ba. Kuma mu abin da muke ta promoting, 'yan arewa ku saba yin abin da ya dace, za ku ga cewa komai na tafiya daidai. Idan aka zalunce ka, kaka ce in na je wurin 'yan sanda ma ba za su yi min adalci ba. A'a, je ka. Karka ce in ka je kotu ba za ta yi maka adalci ba. Abin da ya kashe arewa kenan. Ku kiyaye wannan da kyau, jama'a. Abin da ya kashe arewa kenan. Mace ce kawai ta fito za ta tafi aiki Legas, a Legas take, tsallaka titi za ta yi. Wai ashe wani brigade commander, shugaban sojoji, ya zo wucewa. Ta tsallaka, an yi irin kuku an kusa a kaɗe ta ɗinnan, shikenan aka tsaya, aka dake ta, aka ja ta a ƙasa, aka wulaƙanta ta. In nan ne sai a ce waye zai iya ja da sojoji? Haka ne, shikenan sun cuce ku sun tafi. Ka ce ka Allah isa, Allah isa, Allah ya isan ka ta banza ce, dan baka yi abin da ya kamata ba. Sai aka sa lauyoyinta sai suka kai ƙara. Shikenan, me ya faru? Sai ga daga ƙarshe an nemi lauyoyin nan su rubuta apology, su rubuta sun tuba sojoji, sannan suka biya ta naira miliyan 100. Yau ba ta daina aikin gwamnati ba ita ɗin? Daga nan ta daina fita tsalo-tsalo kamar balbela da sassafe. Ko kun fahimta, jama'a? In a arewa ne fa, sai ya ce waye zai iya ja da sojoji? Abubuwan da sojoji suka zo suka yi, gashi nan a nan cikin Zariya, lauya ya fito gidan rediyo yana ba da shawara, ya ce su waɗannan sojojin ba suna ƙarƙashin constitution ba ne? E, to a kai su kotu mana. Amma an iya? Na'am, wanda aka yi wa ya yunƙura zai kai, amma sai dattawan gari suka tashi kamar da al'amari ga Allah. Da haka aka cuce ku, 'yan arewa, da haka aka cuce ku. Duk abin da aka yi, idan ka san kana da gaskiya baka amintu ba, sai ka nemi lauya, ka ce, "Mai gida lauya, me ya kamata a yi?" Shi lauya sai baka shawara. Ka haɗo lauyoyi team, me kuke gani? Ka fito ka gaya musu gaskiya al'amari. Sai su fito sai su ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Haka ake yi. 'Yan arewa, ku tashi kanku ya waye.